Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko sunana Idris Abubakar Muhammad daga jihar Borno. Farko dai ni haifaffen wato ƙaramar hukumar daga cikin ƙaramin hukumomin Borno kenan. Ina ƙarami mahaifina ya taho da ni, kasan inda muke karatu ɗin kaman makarantar bodi ce. To ina ƙarami dai aka kawo ni makaranta, sannan mahaifina ya kawo ni wajen baffana. Kuma makarantar da na yi karatu a ciki inda baffana yake ɗin shine makarantar Sheikh Goni Idris mai rasuwa kenan. To da farko dai kamar yadda ka sani, yawanci dai muna farawa da riwayan Warsh a can, kuma muna rubuta allo ne. Ba irin karatu cikin mushaf haka muke ba, muna rubuta allo. Kuma hanyar da muke farawa da shi kafin mu fara rubuta allo, ana farawa kamar da huruf, sannan in an kalli ɗalibi yana da ƙoƙari zai iya rubuta allo, sai ya fara rubuta shi. Alhamdulillah dai malamin da na yi karatu a wajensu kamar su Sheikh Goni Tahir Goni Idris da Sheikh Goni Usman Goni Idris, yayan shi kenan. Sannan akwai kuma Dr. Goni Ali Goni Idris, shi ma again ɗan uwansu ne. Alhamdulillah na yi karatu a wajen wa'annan manya-manyan malamin gaba ɗayansu. Yawanci dai ka san duk wanda yake ƙarami tukuna an cire sa daga mahaifansa, dole zai fuskanci abubuwa da yawa. To wani lokacin da yake iyayen ba sa kusa da mu, sai mun samu shekara 1 zuwa 2 tukuna mu je wajen su. To wani lokacin kana zaune ma sai ka dinga tuna gida, yan uwa da sauransu. Kuma karatu duk wanda yake karatu kam sai dai ya yi haƙuri. Haƙuri shine babban wannan hanyar nasara kenan. To lokacin dai muna fuskantar wato kamar matsala tilawa ko kuma dai, to alhamdulillah yanayin da muka tashi a wajen gaskiya matsala na irin tilawa da yake kullum akwai malamin da suke duba karatunmu. To alhamdulillah mun tashi da wajen da ake kulawa da ɓangaren karatu sosai. Suratul Nisa. Suratul Nisa wajen yusikumullahu a wuraren nan. Na fi jin daɗin karanta Suratu Sajda. Shekaru da dama da suka wuce, lokacin na izo 20, amma na yi na state ne, ban wuce gaba ba kenan. To daga nan ban kuma ƙara samun halartar musabaka ba. Sai bayan wato shekaran Kwara, sai Allah ya sa kuma na zo na shiga musabaka. To shekaran na izo 40, alhamdulillah Allah ba mu nasara har muka je Kwara State 2017. To a lokacin da ban shiga position ba, na zo na shida. Sannan da muka koma gida sai aka ƙara mun ƙarfin gwiwa kan cewa in dage shekara mai zuwa insha Allah. Shekara ta zagayo 2018 muka je, Allah ya ba mu nasara a jihar Borno, muka je Katsina national kenan. Sai alhamdulillah Allah ya sa Allah ya ba mu nasara ne na biyu. Sannan muna koma gida, malamina suka ce ya kamata fa 40 ɗin ne na bari na je 60. Na ce malam wannan zai yi, zan iya kuwa? Suka ce a ka je 60 ba kuma. To alhamdulillah sai na bi shawarar malamaina sai na shiga na 60. Allah ya ba mu nasara kuma a shekaran 2019 kenan, 2018 to 19 sai muka je Gombe State, sai kuma muka samu nasara a can, na na ɗaya a izo 60. Sai muka je ƙasar Saudi Arabia, Kuma alhamdulillah a can ma mun fafata, Allah kuma ya ƙara ba mu nasara. Na zo na ɗaya, alhamdulillah. Sannan kuma baya ga haka muka ƙara zuwa ƙasar Kenya, muka ƙara zuwa musabaka Kenya, Allah kuma ya ba mu nasara, na yi na biyar. Alhamdulillah. Gaskiya kuma nasarori da yawa da ni'imomin da Allah ya mun wato ta ɓangaren Ƙur'ani ba zan iya lissafa su ba, sai dai in ƙara godiya Allah. Allah kuma ya ƙara ba mu albarkacin Alƙur'ani. Alhamdulillah. Na yi ƙira'a Nafi' wato da ɗalibansa Imam Qalun da kuma Warsh, sannan na Ibnu Kathir tare da riwayoyinsa guda biyu, Bazzi da Kumbul. Sannan alhamdulillah na yi Asim, shi ma Shu'ba da wannan Hafs. Sannan yanzu kuma dai muna ci gaba da muna ƙoƙarin dai Allah ƙara ba mu ikon haɗa su gaba ɗaya. Babban burina dai bai wuce in ce, kamar yadda hadisin da ya zo daga Sayyidina Usman, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Mafinku wannan alkhairi wato wanda ya karanta Qur'ani kuma ya karantar. Muna fata mu ma Allah ba mu wannan ikon, Allah ya ƙara ba mu ikon karanta shi da karantar da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية، وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب، لا يمسنا فيها نصب، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.